Hello guys, barkanku da zuwa part 9 na wannan free SMC course ɗin namu a cikin harshen Hausa. A wannan bidiyon insha Allahu zan yi bayani ne akan engineering liquidity. Menene engineering liquidity? Ta yaya ake yin amfani da engineering liquidity, sannan kuma ta yaya za ka yi taking advantage ɗin engineering liquidity? Wannan concept ne mai matuƙar muhimmanci sosai da sosai. Domin a wani lokacin za ka kasuwa ta yi breaking ɗin decisional POI, kafin ta ƙarasa extreme POI ɗinka ka riga da ka je ka saita limit order. All of the sudden kawai sai ga kasuwa ta canza direction, ta je zuwa take profit ɗinka. Bi ma'ana ka yi missing ɗin wannan trade ɗin kenan. Wannan shine dalilin da ya saka engineering liquidity ya zo a tsakankani, domin yana da muhimmanci sosai da sosai. Saboda haka idan har wannan ne farkon ziyartar ka channel ɗinmu, kada ka manta da ka danna mana wannan alamar ta ƙasa, wato subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Hakan yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai. Sannan please and please ka duba comment section ɗin wannan bidiyon ka rubuta "true SMC". Hakan yana ƙara mun ƙwarin gwiwa sosai da sosai. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. Hello guys, barkanku da zuwa part 9 na wannan free SMC course ɗin a cikin harshen Hausa. A wannan bidiyon zan yi bayani ne akan engineering liquidity. Menene engineering liquidity? Engineering liquidity yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai. A matsayinka na SMC trader ya zama dole kai mastering ɗin engineering liquidity. Idan ba haka ba za ka yi ta missing ɗin trade. Kamar yadda kuka sani, a bidiyon mu na baya, a part 8 kenan, na yi bayani ne akan point of interest, inda za ka dinga ɗaukar trade ɗinka, inda muka yi covering extreme POI da kuma decisional POI. So a lokuta da yawa kasuwa za ka ga ta zo ta yi disrespecting ɗin decisional POI ɗinka, bi ma'ana kasuwa ba ta yi respecting ɗin decisional POI ɗinka ba, kasuwa ta ci gaba da ƙasa. Bayan kasuwa ta ci gaba da ƙasa, sai kaga kafin ta ƙarasa extreme POI ɗinka, sai kaga kawai kasuwan nan kawai ta canza direction. Sai kaga normally ka saita order ka extreme POI, kaga kawai kasuwa bata ƙarasa extreme POI ɗinka ba, kawai kasuwa kaga ta koma kuma ta je ta yi breaking structure har an je take profit ɗinka, bi ma'ana ba a ɗauki wannan trade ɗin da kai ba. To wannan shine dalilin da ya saka engineering liquidity ya zo in between. From the definition ɗin da kuke gani akan screen yanzu, engineering liquidity is the liquidity resting above the high or below the low of the valid pullback that is right before the extreme POI. Aka ce it is a liquidity resting above the high, above the high, liquidity resting above the high. Yanzu a misali a nan wajejen market nan tana tafiya a haka. A nan wajejen kun ga ta yi mana creating ɗin valid pullback ko? Wannan ɗan movement ɗin da ta yi making a nan, kamar yadda kuke gani, ai valid pullback ne kamar yadda kuke gani. To ina ne high ɗin wannan valid pullback ɗin? Kun ga kenan nan shine high ɗin wannan valid pullback ɗin, ko ba haka ba? Sannan kuma aka ce liquidity resting below the low. Kun ga me kasuwa tana tafiya ta yi mana creating valid pullback a nan wajejen ko? Wannan push ɗin da ta yi, kai considering ɗin shi as valid pullback, ta yi breaking na recent candle. Kamar yadda kuke gani yanzu, ina ne low ɗin wannan valid pullback ɗin? Kun ga wannan shine low ɗin valid pullback. So wannan shine abin da ake nufi that is resting above the high idan a downtrend kenan, and resting below the low idan a uptrend kenan. Aka ce is a liquidity that is resting above the high or below the low of a valid pullback that is right before the extreme POI. So kamar yadda kuke gani, abu na farko da muke fara yi immediately idan har kasuwa ta ɗaukar mana inducement, idan ku duba wannan illustration ɗin, ai market ta ɗaukar mana inducement a daidai nan wajejen ko? Bayan kasuwa ta ɗaukar mana inducement, abu na farko da zaka fara yi shine ka gano ina ne next break of structure ɗinka, sai ka zo kai marking ɗinsa. Bayan ka yi marking ɗinsa kuma, sai ka zo ka yi defining ɗin trading range ɗinka. Yanzu a nan wajejen ina ne trading range ɗinmu? Kun ga yanzu me trading range ɗinmu zai fara ne daga nan zuwa nan, ko ba haka ba? Kun ga me wannan shine me trading range mu, ko ba haka ba? Duk wani abin da zamu nema, zamu neme shi ne a tsakankanin waɗannan push. So yanzu abu na gaba da zaka yi, sai ka zo ka yi defining ɗin decisional POI ɗinka. Menene decisional POI? Decisional POI shine last, zai iya kasancewa order flow, zai iya kasancewa order block. Shine point of interest da ya zo na farko, valid pullback ɗin da ka samu kafin a samu inducement. Kun ga kenan a nan wajen wannan shine decisional POI ɗin, ko ba haka ba? So bayan ka zo ka yi defining ɗin decisional POI ɗinka, abu na gaba kuma sai ka zo ka yi defining ɗin extreme POI ɗinka. A nan wajen ina ne extreme POI ɗin? Wannan shine extreme POI ɗin mu, last valid pullback. Zai iya kasancewa order block, zai iya kasancewa order flow idan ba a yi mitigating ɗinta ba. So yanzu a nan wajen menene abin da muke expecting? Abin da muke expecting shine price zai zo haka, sannan ya yi mana respecting ɗin wannan decisional POI ɗin, maybe mu executing ɗin trade ɗin mu a nan, sannan kuma price ya zo ya mana breaking structure. Idan kuma price bai haka ba, muna tunanin me price zai zo ya respecting ɗin wannan extreme POI ɗin. Bayan ya respecting ɗin shi, sannan kuma menene, price ya koma ya mana breaking structure kamar yadda kuke gani. So amma menene, at times hakan baya faruwa, domin sai kaga price kawai ya zo kamar yadda kuke gani, ya zo saura ƙiris ya zo ya breaking, ya taɓa maka decision a extreme POI ɗin ka, sai ya ga me Price ya koma ya yi breaking structure, bi ma'ana ka yi missing ɗin wannan trade ɗin. Wannan shine yasa engineering liquidity ya zo in between. Shi kuma aka ce engineering liquidity is a liquidity resting above the high or below the low of a valid pullback that is right before the extreme POI. Aka ce valid pullback ɗin da ya zo kafin extreme POI. A nan wajejen wani valid pullback ne ya zo kafin extreme POI? Kun ga wannan shine valid pullback ɗin da ya zo kafin extreme POI ko? Saboda haka ina ne low ɗin wannan valid pullback ɗin? Tunda ya kasance wannan scenario ɗin na uptrend ne. Saboda haka sai ka zo kai marking ɗin wannan low ɗin a haka. Kun ga wannan level ɗin da muka yi marking shine extreme, shine engineering liquidity ɗin ENG. Kamar yadda kuke gani, kawai wani liquidity ne wanda daga shi sai extreme. Yanzu kasuwa tana yin breaking ɗin wannan, misali in ta zo bata respecting ɗin shi ba, abin da ya rage ai menene? Abin da ya rage mana kawai extreme POI ne, babu wani pullback ɗin. Inda a ce akwai wani pullback tsakanin wannan extreme POI ɗin da wannan engineering liquidity ɗin, to da za mu yi amfani da shi. Sai dai kuma amma shi engineering liquidity ba fa za mu ce za mu yi amfani da wannan ba, no. Dole sai ya kasance idan market ɗin da ta zo ta yi sweeping ɗin shi ne, kun gane? Ya kasance kasuwa ta yi sweeping ɗin shi ne, sai mu je lower time frame mu nemi entry. Muddin kasuwa ba ta zo, misali yanzu a nan wajejen za ka iya cewa za ka yi gaggawa ka ce ka samu wata order block a nan wajejen ka shiga. Shi yasa aka ce muku it is a liquidity resting above the high or below the low. Kun ga menene? Definitely liquidity ɗin yana daidai nan wajejen. Candlestick na ƙarshe da kasuwa ta yi forming, ƙasan wannan candlestick ɗin, a nan engineering liquidity ɗin ka yake. Saboda haka za mu zo mu marking ɗin shi a nan wajejen. So a nan wajejen kun ga muna da point of interest guda uku kenan. Misali idan kasuwa ta zo ta yi respecting ɗin wannan, fine. Idan ba ta yi respecting ɗin shi ba, ta zo ƙila ta yi sweeping ɗin wannan engineering liquidity ɗin. Na san kusan abin da ake nufi da sweeping ai. So kamar yadda kuke gani, idan market ta yi making, kamar a misali ta yi sweeping ɗin shi, ta yi sweeping ɗin wajen, kun gane, candle ɗin in ya kulle a ciki, so immediately za mu fara neman trade ɗin mu a nan, ba sai mun jira kasuwa ta zo ta jo mana extreme POI ɗin. Wala Allah idan kasuwa breaking ta, za mu yi expecting cewa kasuwa sai za ta taɓa mana wannan extreme POI ɗin. Amma muddin ya kasance kasuwa ta yi sweeping ɗin shi kamar haka, to ba buƙatar lallai sai ka jira an zo an maka mitigating ɗin wannan extreme POI ɗin, domin it hardly kaga kasuwa ta yi creating something like this, kaga kasuwa ta zo ta yi respecting ɗin wannan extreme POI ɗin, muddin ta yi sweeping kuma ka yi marking ɗin valid engineering liquidity ɗinka. So wannan scenario ɗin da kuke gani akan screen kuma, idan kuka duba ya ɗan bambanta da wancan. Menene yasa abin nan ce ya ɗan bambanta da wancan? Domin a nan wajen idan kuka duba, abin da kawai muke da shi shine decisional POI da kuma extreme POI. Babu wani liquid, babu wani POI da ya zo, babu wani valid pullback da ya zo tsakankanin su, ko ba haka ba? So duk da haka a nan ɗin ma muna da extreme POI. Normally bayan ka zo ka yi defining trading range ɗinka, trading range ɗinmu ya fara ne daga nan ƙasa zuwa nan sama, ko ba haka ba? So yanzu a nan wajejen idan kuka duba, ai shi engineering liquidity liquidity ne kawai, ba wai POI bane ba. Saboda haka ba shi da wani alaka da wata order flow ko kuma wani order block. Shi engineering liquidity, aka ce engineering liquidity liquidity ne da ya zo kafin, it is a valid pullback that the market created right before extreme POI. Sannan kuma yana zaune ne a ƙasa idan a uptrend ne, idan kuma a downtrend ne yana zaune ne a saman valid pullback. To yanzu a nan wajejen wanne ne valid pullback ɗin da kasuwa ta yi creating kafin extreme POI? A nan wajejen dai ga extreme POI ɗin mu, ko ba haka ba? Saboda haka yanzu kun ga me? Definitely ƙasan wannan decisional POI ɗin, ƙasan wannan decisional POI ɗin, a nan engineering liquidity ɗin yake. Inda a ce maybe kasuwa ta yi creating ɗin wani, da shine za mu yi considering ɗin shi. Amma tun da ya kasance kasuwa ba ta yi creating ɗin wani valid pullback ɗin ba, to definitely za mu yi amfani da ƙasan wannan level ɗin. Means what? Idan ya kasance next time idan kasuwa da ta zo, for instance, a what abin da muke expecting shine market ɗin za ta zo ta respecting wannan. Idan ba ta yi ba, ta yi mana sweeping ɗin low ɗin. Kun ga menene? Kun ga liquidity sun zo a tare kenan. Saboda haka idan ya kasance ta yi sweeping ɗin wannan engineering liquidity ɗin, ba lallai sai mun jira an zo an taɓa mana wannan extreme POI ɗin ba. Daga nan za mu iya zuwa lower time frame mu nemi entry ɗin mu, sannan mu shiga. Kada ku damu, Allah ya yarda a next video zan yi bayani akan kamar yadda kuke gani a wannan scenario ɗin na ƙarshe kuma, idan kuka duba me kasuwa ta yi mana creating a lot of valid pullback a daidai nan wajejen, ko ba haka ba? So yanzu a nan wajejen, no matter duk yawan wannan pullback ɗin da kasuwa ta yi making kafin ta ɗauki inducement, abu na farko shine kai defining inducement ɗinka. Kun ga anan ai ga inducement ɗin mu ko? Bayan mun yi defining inducement ɗin mu, mun san ina ne trading range mu. Abu na gaba da zamu yi a nan wajejen shine kawai ka tuna da definition ɗin engineering liquidity. Aka ce is a valid pullback that is right before extreme POI. To a nan wajejen kun ga menene? Ba za mu zo mu yi marking ɗin wannan a matsayin kamar valid pullback ɗin da ya zo kafin extreme POI ba, ko ba haka ba? Domin ba shi bane ba, domin mai a ƙasansa akwai wani, ko ba haka ba? Gashi, sannan kuma mai ga wani. Saboda haka yanzu a cikin waɗannan, kun gane, a cikin waɗannan yanzu sai ka duba wani valid pullback ne na ƙarshe kafin wanda daga shi sai extreme POI. Kun ga wannan ne. Saboda haka sai ka zo kai marking ɗin ƙasansa. Idan kuma a downtrend ne, sai ka zo kai marking ɗin samansa, shine engineering liquidity ɗinka. Muddin kasuwa ta zo ta yi sweeping ɗin shi, my man, enter, look for entry and enter. Kada ka ce sai ka jira kasuwa ta zo ta yi mitigating ɗin wani Extreme POI, domin it is rarely kasuwa ta zo ta yi mitigating ɗin wannan extreme POI ɗin. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen, kun ga me? Nan za mu zo mu ɗauke shi a matsayin change of character ɗinmu, ko ba haka ba? Means what? Idan market ta zo in the future sannan kuma ta yi breaking wannan low ɗin, zai mana acting as in change of character, ko? So tunda yanzu mun san change of character ɗinmu, sai mu duba mu ga shin market ta ɗauki inducement? Kwarai da gaske market ta ɗauki inducement, domin ga wani valid pullback nan, sannan kuma kasuwa ta yi breaking ɗin shi. Saboda haka me? Kasuwa ta ɗaukar mana inducement. Kuna jin? I want you to be more focused. Immediately ana ɗaukar inducement, kada ka jira komai, please guys. Saboda a lokacin da kai defining trading range ɗinka, a nan ne zaka tara hankalinka a waje ɗaya, ka san a ina mayar da hankalinka yake, kuma a nan ne inda zaka san me ya kamata kai. Ba wai sai ka je kana can kana no, kawai focus on that range. Kai focusing akan wannan range ɗin, kai marking POIs ɗinka, kai marking liquidities ɗinka a nan. In ba haka ba, idan ka ce ba za ka dinga marking wannan trading range ɗin ba, za ka dinga rikitar da kanka ne. Saboda haka yanzu a nan wajejen mun san ga next break of structure ɗinmu, ko ba haka ba? BOS, ko ba haka ba? So yanzu a nan wajejen mun san da cewar idan ya kasance kasuwa ta zo ta yi breaking wannan level ɗin, mun san da cewar muna da change of character. So abu na gaba da zamu yi shine zamu zo mu yi defining ɗin POIs ɗinmu. So kamar yadda kuke gani, idan ku duba yanzu a nan wajejen, wannan order flow ɗin is still unmitigated order flow. Why? Because babu wani pullback da ya zo kafin samun wannan inducement ɗin da ya zo ya respecting ɗin shi, ko ba haka ba? So a nan wajejen kun ga me? Order block ɗinmu, order flow ɗinmu is not mitigated, sannan still order flow ɗinmu ma, order block ɗinmu ma is not mitigated, domin kamar yadda kuke gani, market ɗin da ta zo ta yi respecting ɗin each of them, amma kuma kasuwan ta dawo. Wannan shine dalilin da ya saka decisional POI ya zama low probability setup, domin idan ku duba a nan wajejen, market ɗin dama kusan zuwa bayan ta taɓa shi ta mana breaking structure, amma menene? Market ɗin bata zo ta yi breaking structure ba. Kamar yadda kuke gani, za ta iya dawowa ka ci SL, domin wannan dawowan da ta yi, ta hardly kasuwan ta koma ta yi breaking structure. Ta dawo ne ta ƙara ɗaukar wani liquidity ɗin a ƙasa. To kada in ƙara rikita ku. So abu na gaba da za ka yi bayan ka yi defining decisional POI ɗinka, sai ka zo ka yi defining ɗin extreme POI ɗinka. So a nan wajejen idan ku duba, ga valid order block nan muna da ita, amma kuma kafin order block, no, ba za mu yi amfani da wannan order flow ɗin ba, domin is still mitigated. In ku duba, ga wani valid pullback nan daga nan wajejen ya yi mitigating wannan order block ɗin. Saboda haka kun ga menene wannan order flow ɗin kai? Kun ga kenan order flow ɗin mu ta zama mitigated kenan, ba za mu yi amfani da ita ba. Amma me? Idan ku duba, order block ɗin mu is still not mitigated kamar yadda kuke gani. Na faɗa muku za ka iya transfer ɗin order block, domin idan ku duba yanzu misali, bara in zuƙo daga nan wajejen haka. Kun ga yanzu daga nan wajejen ai menene? In ka duba candle na farko shine order block ko, amma me? Babu fair value gap, ko ba haka ba, tsakanin shi da candle na gaba. Saboda haka za mu yi transfer ɗin order block ɗin zuwa kan candle na gaba. Idan shi ma babu, za mu zo. So idan ku duba a nan wajejen, akwai wani valid fair value gap ko? So za mu yi amfani da shi kamar yadda kuke gani. Za mu ce kasuwa, za mu jira kasuwa ta zo mana wannan level ɗin, shine extreme POI ɗinmu kamar yadda kuke gani. So EXT POI. So normally bayan mun yi defining ɗin extreme POI ɗinmu, menene abin da muke jira za mu yi? Like menene abin da za mu yi a nan wajejen? Tun da ya kasance kasuwa ta yi disrespecting ɗin wannan, za mu jira kasuwa ta zo ta taɓa mana wannan extreme POI ɗin ne kamar haka, sannan kuma sai mu zo mu saita stop loss ɗinmu maybe a daidai nan wajejen kamar yadda kuke gani, sannan sai mu jira kasuwa za ta taɓa mana wannan extreme POI ɗin. To amma kafin kasuwa ta zo kan wannan extreme POI ɗin, ina engineering liquidity ɗinmu? Engineering liquidity ɗinmu is a valid pullback that is resting, that is right before the extreme POI, that is right before the extreme POI. Yana zaune ne a ƙasan pullback ɗin da daga shi sai extreme POI. Kun ga wannan shine pullback ɗin da daga shi sai extreme POI. Domin idan ku duba a gabaki ɗaya wannan trading range, in ka zo, wannan shine extreme POI ɗinmu, sannan kuma me? Wannan shine decisional POI ɗinmu. Idan ku duba, babu wani valid pullback kamar yadda kuke gani. Bara in zana muku. Kun ga menene? Market ɗin ta tafi ne a haka ko, sannan ta yi creating wannan pullback ɗin, sannan ta koma, sannan sai ta yi creating haka, sannan ta koma, sannan ta yi mana creating wannan inducement ɗin kamar yadda kuke gani, sannan kasuwa sai ta dawo. Wannan move ɗin ba zan yi marking ɗin shi ba, domin kasuwa ta dawo a wajejen kamar yadda kuke gani. Yanzu a nan wajejen kun ga me? Muna expecting kasuwa ta yi mana respecting, zai ta mana breaking structure. Idan kasuwa ba ta yi ba, me muke expecting? Either kasuwa ta yi respecting wannan engineering liquidity ɗin namu, ko kuma kasuwa ta zo ta taɓa mana wannan extreme POI ɗin mu. Kun kenan a wannan push ɗin gabaki ɗaya babu wani extreme, babu wani POI da kasuwa ta yi creating, like babu wani valid pullback da kasuwa ta yi creating. Saboda haka definitely wannan level ɗin shine engineering liquidity ɗin mu. So za mu zo mu marking ɗin wannan engineering liquidity ɗin. Menene abin da muke expecting a nan wajejen? Normally as in beginner, kai ba lallai ka san engineering liquidity ba sai a wannan lokacin. Abin da zaka ce shine za mu jira kasuwa deep down ta zo ta yi mana respecting ɗin wannan extreme POI ɗin. Saboda haka za mu ci gaba da playing ɗin market, as you can see, kamar yadda kuke gani. So ga kasuwa nan tana zuwa nan kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, menene abin da ya faru? Idan ku duba, mai kasuwa ta yi mana sweeping ɗin wannan extreme POI ɗin kamar yadda kuke gani. Bara ku gani, bari in yi mana zooming haka. So.
So kun gani mai kasuwa ta yi sweeping ɗin shi, ba ku gani. Kalla wajejen ku gani, za ku ga cewa kasuwa ta yi sweeping ɗin wannan engineering liquidity ɗin ko. So na faɗa muku, immediately in dai ya kasance kasuwa sweeping ɗin shi ta yi, ba ku gwada sa'a ka, domin ga baki ɗaya trading is a game of probability. Sa'a ce za mu gwada, in yayi we know fine, idan bai ba we know it and we take full responsibility. Kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen, menene abin da ya faru? Kun gani market ɗin ta ci gaba da tafiya sama. Daga wannan move ɗin kai ka san there is no way da kasuwa za ta dawo. In kuka duba yanzu next candle da kasuwa fa ta creating, it is very very very, in kuka duba me yayi displacing ne. Ku duba yadda ya tafi da wannan push ɗin. Kun ga amfanin wannan engineering liquidity ɗin ku. So daga wannan kai ka san da cewa it is really kasuwa ta dawo ta respecting ɗin wannan extreme POI ɗin, ba tafiya ta tafi. Saboda haka me za mu jira kamar yadda kun gani. So let's see what is going on. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi. Kun ga menene kasuwa almost our TP, kamar yadda kuke gani, almost ta kusan mana take profit. As you can see, kun gani me muna jiran kasuwa ta zo ta yi respecting ɗin wannan extreme POI ɗin. Kasuwa ba ta zo ta yi respecting ɗin wannan extreme POI ɗin ba, kawai ta yi sweeping ɗin wannan engineering liquidity ɗin. Hey, let me tell you something, liquidity shine komai a cikin wannan kasuwar. Idan har ka san yadda za ka yi define liquidity, my brother, ka gama da wannan kasuwar. Kawai just know where the liquidity is, just know where is your inducement liquidity, just know where is your POIs, just know where is your engineering liquidity. Because guys, I love taking trade at engineering liquidity, seriously, because trade ɗin da zan ɗaukan maka engineering liquidity ya fi bani kwanciyar hankali rather than in ɗauki trade at decisional POI. Kun gane? Kawai dai I just try it each and every day. So you need to master this. Idan baka fahimci wannan bidiyon ba, ka tsayar ka yi downloading ɗin shi ko kuma ka yi downloading ɗin shi a YouTube, ka shigo ka dinga kalla, ka dinga kalla har sai ka fahimta. You need to understand this, guys, kamar yadda kuke gani. Sannan please kada ku manta da ku share wannan bidiyon ga 'yan uwanku domin su ma su amfana. Sannan ku like, ku follow domin videos masu amfani irin wannan. Abdul CFX yake cewa Allah ya sa mu dace.